Da wannan lokacin ga labaran tare da ni Fatima Abubakar Isgogo. Farko muhimman kanunsu. Ana ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi game da gobarar da ta tashi a babbar tashar tura wutar lantarki TCN da ke garin Birnin Kebbi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar mashaƙo ta sake dawowa a zagaye na biyu a Najeriya. Ma'aikata fiye da 1000 na kamfanin ƙera motoci mafi girma a Amurka sun shiga yajin aiki bayan gaza cimma daidaito a kan ƙarin albashi da inganta walwalarsu. Yau dai muna Juma'a 29 ga watan Safar shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Ana ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi game da gobarar da ta tashi a babbar tashar tura wutar lantarki TCN da ke Birnin Kebbi. Gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 11 da mintuna 20 na daren wannan Alhamis. Haka kuma sun bayyana fargabarsu game da hasarar da gobarar za ta iya haifarwa ga al'ummar jihohin da lamarin zai shafa.
Na gane shi, amma gaskiya da fara da na gane shi hankali na tashi sosai, don ni na ma zata nan transformer da bayan gidanmu na. Sai da na hito waje sai na ga wuta, haske yayi yawa, haske yayi yawa, wai ashe can cikin gidan wuta na. Wutan dai babu kalar da mun gani ba, tashin hankali zalla iri iri mun gani, iyalanmu dai ma sai a hankali, don ni gaskiya sai da ma ni tare mata na cikin gidan ce kar ta hito. Tana ƙoƙarin ta hito ta ɗauko yara sosai inda suka yi, yana mata magana gaskiya kar ta hito, ba wani matsala na ba.
Da yawa mutane hankalinsu ya tashi. Dan ma irin da a ce ranar Juma'a na kowa zai tunani kamar tashi alƙiyama na za a yi, saboda hasken yayi yawa ko ina.
Alhaƙiƙanin gaskiya mu dai ga tarihi sanin mu ko da aka kafa Tal'udu ɗiga da wayonmu da hankalinmu. Amma ga tarihi ba mu taɓa ganin Tal'udu ta yi irin wannan al'ajabi ba.
Kawo yanzu dai ba a haƙiƙance dalilin tashin gobarar ba, wacce ta shafe fiye da sa'o'i 3.5 tana ci.
Ni dai abin da nake zato gaskiya, ina da wani kakana tsohon ma'aikacin NEPA na, yana muna bayanin cewa in wuta ya yawa gidan wuta matsaloli ka iya faruwa, ko na gobara ko dai abin da ya sawaka. To ni ga nawa zato, ga nawa lissafi, kaga an ce an cire mu Nijar wuta, sannan mu kuma nan ba mu samu wutan ga ko da wani lokaci. Akwai daman wutan na kila tattaru ta yawa wurin, shine ya kawo mana ga ibtila'i na bala'i da abubuwa sun ka faru. Gaskiya Allah masa.
Ga nawa tunani, ga nawa hasashe, ka san ɗan adam akwai waɗanda adda mugun nuhi ga lamarin rayuwa. To ya ƙunshi kamar mugun nuhi na masu kula da wutan NEPA. Don abin da mugun nuhi, muna da biyan wuta kowane wata, amma wutar ga da wuya a ba mai ta wuce awa guda da rabi, awa 2, awa guda da rabi. Kuma sannan yan wata ya to a cikin ma watan gama an ƙara kuɗin wuta. Yanzu hasashen su ma wanga watan da muke ciki, in 5,000 haka biya zaka kuɗin ka za su koma 7,000. To sai ga wanga abu ya faru da wutan NEPA. To ban sani ba ko suna kawo mana an tuwa an san kuɗin wuta wanga wata, ban sani ba.
Amma muna samun labari ga sauran mutane waɗanda suka fahimci wannan aiki na harkar wuta, cewa wuta idan ta zo tana son a sake ta, ba a sake ta ba, to tana iya kasancewa haka.
Wasu bayanai na nuni da cewa manyan na'urorin rabawa da tace wutar lantarki guda biyu na daga cikin ababen da gobarar ta laƙume. An dai gina wannan tashar tura hasken wutar lantarki ne tun a shekara ta 1975 zuwa shekara ta 1978 lokacin Firimiya Sir Ahmadu Bello. Ganin yadda lamarin gobarar kamfanin ba da hasken wutar lantarki ya tada hankalin al'ummar Birnin Kebbi bisa irin tashin hankalin da suka gani. Mun tuntuɓi wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Alhaji Shehu Isa S. Kudu, ko ya yake kallon wannan lamarin? Ga zantawarsa da ɗayan wakilin namu.
Babu shakka, a hakikanin gaskiya, magana ta gaskiya, wannan abun da ya faru jiya na tashin hankali wanda hasali ba mu taɓa ganin irin shi ba a jihar Kebbi, ballantana Birnin Kebbi. A mu mun hange shi. Ni shugaba ne a wani yanki na wata ƙungiya da ake ce ma Kebbi Concerned Citizen. Na taɓa jagoranta al'umma zuwa wannan hukuma domin gudun faruwar wannan al'amarin. Abin da nake nufi a nan shine yawan wuta. An tara wuta wuri ɗaya an aje.
An tauye ta zuwa ga al'ummar jiha da gari. Mu zauna da shugabanninta, daga cikin maganganun da suka yi ko muka yi da su, akwai yawan wuta, kuma wutar tana musu barazana har komi na iya faruwa a koyaushe. Saboda haka mu mun san wannan abin yana zuwa. Sannan kuma nina ɗaya daga cikin jama'a da suka jagoranci wato na wasu al'umma, ɗaiɗaikun al'umma, zuwa kotu dangane da matsalar wutar wannan jiha, musamman birnin Kebbi kawai da kewayenta. Saboda hakan ga mun tausaya musu, da dama mun tausaya ma kanmu saboda kwana cikin duhu da rashin yalwa da matsalolin da muka samu lokacin da muke da buƙatar wutar lantarki muka rasa ta. Amma mun tausaya musu saboda mun lura sun yi hasara matuƙa, kuma hasarar su za ta iya shahuwan mu. Sannan kuma mu kuma matsin mu shine ya jayo musu wannan al'amari. Babu shakka mu masana akan al'amura masu kama da haka mun san akwai matsaloli waɗanda suka jayo wutar ta zama hakan ga. Aka samu matsaloli waɗanda sauran mutane ba su san da shi ba, amma zargi bai bari mutane suka kwantar da hankalin suka gano to dalilin kaza da dalilin kaza shi ya janyo aka samu wannan matsala.
Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kebbi ta ce ta kama motoci biyu ɗauke da harsasai 7,500 da kuma tabar wiwi da darajarta ta kai ta naira miliyan 600. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandar a jihar Kebbi, Nafi'u Abubakar ne ya bayyana hakan a yayin jawabin da ya yi wa manema labarai a birnin Kebbi, inda ya bayyana kamen da suka yi da cewa gagarumar nasara ce. Ya ce ɗaya daga cikin motocin ta taso ne daga Ghana, inda ta biyo ta Togo ta shiga ta Najeriya ta iyakar jamhuriyar Benin, yayin da mota ta biyu ta taso daga jamhuriyar ta Benin, kuma dukkaninsu sun tsallake shingen jami'an tsaro da dama. Ya ce a ranar 10 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 7 na yamma, tawagar jami'an 'yan sanda masu sintiri a yankin ƙaramar hukumar Bagudo sun kama babbar mota ɗauke da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 4,927. Nafi'u Abubakar ya ce babbar motar na ɗauke da harsasai 7,500 da kuma tabar wiwi da kuɗinta za su kai naira miliyan 600. Rundunar 'yan sandan ta kuma ce ta kama mutum guda da take zargi da hannu kan wannan laifi. A wani labarin kuma, hukumar bayar da tsaro ta Raihan Alert Security ta ƙaddamar da taron bayar da horo ga ma'aikatan da ta ɗauka. Kwamandan Civil Defense na jihar Kebbi, Kabiru Abubakar Alkammawa ne ya jagoranci taron, wanda ya gudana a ofishin Civil Defense da ke jihar Kebbi. Ya ce wannan shi ne karo na farko a jihar Kebbi da aka samu kamfani a jihar, inda ya bayyana cewa wannan wata hanya ce ta samar da ci gaba ta fuskar tsaro a jihar Kebbi.
Sannan ina son in yi godiya ga wannan babban kamfani kan ƙoƙarin da ya yi recruiting ɗin waɗannan mutanen, ya kawo su don mu koya musu aiki wanda zai sa Kebbi, jihar birnin jihar Kebbi ta ci gaba. Ina so in shaida muku wannan kamfani shi an kamfani na farko wanda an na ɗan jihar Kebbi wanda an ka ƙirƙiro. Don haka abin alfahari ne wannan kamfani gare mu baki ɗaya.
Haka kuma ya ce bayar da cikakken tsaro ga waɗannan ma'aikatan nauyi ne da ya rataya a wuyan hukumar tasu ta Civil Defense, domin kuwa za su yi amfani da ƙwarewarsu wurin tantance ma'aikatan, kamar binciken tarihinsu, halayensu da kuma lafiyarsu.
Nigerian Security and Civil Defense suke da hakken training ɗinku. Sannan wannan training naku da muke yi yana cikin hakkinmu, kuma in Allah so za mu yi shi don a samu ci gaba. Waɗanda da kuke gani nan da aka kawo, waɗanda muke training, kafin mu kawo su sai da muka zauna muka tantance su tsakanin personnel ɗinmu da su management na Alert Security don mu tabbatar da mun zaƙuli mutane waɗanda ba su da record na lalaci ko kuma na laifi, kuma waɗanda ke da lafiyar da za su gudanar da wannan aikin. Don haka ina neman ku, ku ba da goyon baya ga masu koya muku wannan training don a samu ci gaba.
A nashi jawabin, shugaban hukumar bada tsaro ta Raihan Alert Security, mai ritaya Bello Ali, ya bayyana jin daɗinsa tare da godiya ga wanda ya kafa wannan kamfanin na Raihan Alert Security. Kana ya yi kira ga waɗanda aka ɗauka wannan aikin da su kasance masu biyayya ga hukumar da kuma kasancewa jakadu na gari a cikin al'umma. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar mashaƙo ta sake dawowa a zagaye na biyu a Najeriya. Ta ce an samu ƙaruwar mutane da ke kamuwa da cutar da ma waɗanda cutar ke sanadin rayuwarsu, inda aka tabbatar da samun mutum 4,717 da mashaƙo ta kama. Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta fitar ya nuna cewa tsakanin 30 ga watan Yuni zuwa 31 ga watan Agusta, Najeriya ta ci gaba da fuskantar ƙaruwar yawan masu kamuwa da cutar. Rahoton ya ce tun farkon ɓullar cutar ta mashaƙo a shekara ta 2022, ana zargin mutum 8,353 ne suka kamu da cutar, inda gwaji ya tabbatar da ita a jikin mutum 4,717, yayin da aka sallami mutum 1,857 bayan gwaji ya tabbatar da ba su ɗauke da wata alama ta cutar, sai kuma mutum 1,018 da har yanzu sakamakon gwajinsu bai fito ba. WHO ta ce a cikin mutum 4,717 da suka kamu da cutar, 3,466 yara ne 'yan shekara 14 zuwa ƙasa. Dangane da jinsin masu fama da cutar kuwa, rahoto ya nuna cewa fiye da rabin waɗanda suka kamu da mashaƙo mata ne. Mutum 1,074 cikin waɗanda suka kamu da cutar ne kawai aka yi wa cikakken rigakafi na mashaƙo, yayin da mutum 299 ba su samu rigakafin yadda ya kamata ba. Kazalika, fiye da rabin waɗanda suka kamu da cutar, mutum 2,801, ba a taɓa yi musu rigakafin mashaƙo ba, kamar yadda rahoton ya nuna. Aƙalla mutum 586 ne aka kashe tare da sace 369 a watan Agusta a faɗin Najeriya, kamar yadda binciken cibiyar nazarin harkokin tsaro ta Beacon Intel ta bayyana. Cikin rahoton da cibiyar ta fitar a ranar Alhamis, ta ce an samu kashe-kashe a jihohin Najeriya 34 da kuma birnin tarayya Abuja, yayin da aka samu sace-sacen mutane a jihohi 24 na ƙasar. A cewar rahoton, an kashe mutum 41 sakamakon kwanton ɓauna da aka yi masu a wurare daban-daban, sai kuma mutum 256 da aka kashe ta hanyar musayar wuta. Sai mutum 69 da suka mutu a lokacin kai samame. Sai dai sauran mutum 118 ba a san musabbabin mutuwarsu ba, kamar yadda rahoton ya bayyana. Rahoton ya kuma bayyana cewa an kashe mutum 89 a lokacin kai hare-hare, yayin da 15 suka mutu a lokacin da ake tsare da su. Kashi 40.95 na kashe-kashen sun faru ne a Arewa maso gabashin Najeriya, yayin da kashi 16.55 ya faru ne a yankin Arewa ta Tsakiya, sai kuma kashi 9.90 a yankin Arewa maso yamma, sai kashi 8.80 sun faru ne a kudu maso yamma, sai kuma kashi 6.48 a yankin kudu maso gabas, sai kuma kashi 10.23 cikin ɗari sun faru ne a kudu maso kudu, inji rahoton. Jihohi uku da lamarin ya fi shafa su ne Borno, inda aka kashe mutum 252, sai Filato mai mutum 31, sai jihar Neja da aka kashe mutum 26. Rahoton na Beacon Intel ya ƙara da cewa a watan Agusta an sace mutum 181 a arewa maso yamma, mutum 70 a arewa maso gabas, sai mutum 16 a arewa ta tsakiya da kudu maso yamma, da mutum 31 yankin kudu maso kudu, sai mutum 11 a kudu maso gabas. Yanzu kuma sai labarunmu na ƙetare.
Ma'aikata fiye da 1000 na kamfanin ƙera motoci mafi girma a Amurka sun shiga yajin aiki bayan gaza cimma daidaito akan ƙarin albashi da kuma inganta walwalarsu. Ƙungiyar ma'aikatan ƙera motocin Amurka sun dakatar da ayyuka a kamfanoninsu guda uku da suka haɗa da General Motors da Ford da kuma Stellantis. Ƙungiyar ta buƙaci a yi musu ƙarin kashi 40% a albashinsu. Tun shekara ta 2008 rabon da a waiwayi waɗannan ma'aikata da sunan ƙarin albashi. Rikici tsakanin ma'aikatan da kamfanonin yana iya haifar da tashin farashin motoci, ya kuma haifar da cikas a masana'antar ƙera motocin. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan Shawn Fain ya shaidawa BBC cewa ya rage ga kamfanin su shawo kan wannan matsalar, inda ya ce da zarar sun fara kula da ma'aikatansu, to lallai wannan matsalar za ta zama tarihi. Gabaki ɗaya iyakacin labarun kenan na wannan lokacin. Sai dai mu sani kowane ɗan ƙasa yana da tashi irin gudunmawar da zai bayar domin ci gaban ƙasa da kuma al'umma gabaki ɗaya, ba dole sai gwamnati ba. Kamin na yi bankwana da ku, ga maimaicin kanun labarun da kuka riga kuka ji, inda muka baku labarin cewa ana ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi game da gobarar da ta tashi a babbar tashar tura wutar lantarki TCN da ke birnin Kebbi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar mashaƙo ta sake dawowa a zagaye na biyu a Najeriya. Ma'aikata fiye da 1,000 na kamfanin ƙera motoci mafi girma a Amurka sun shiga yajin aiki bayan gaza cimma daidaito akan ƙarin albashi da inganta walwalarsu. A madadin waɗanda suka yi hidimar haɗa waɗannan labarun, sai ni da na karanto a wannan lokacin, Fatima Abubakar Isgogo, ke cewa bisalam.